Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Amina Salisu Mu'azu. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu a Najeriya, wato JAMB, ta ce daga cikin ɗalibai 1,955,069 da suka rubuta jarabawar UTME a bana, ɗalibai 420,415 ne kaɗai suka samu maki sama da 200. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar da ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin. JAMB ta ce akalla ɗalibai miliyan 1.5 sun kasa cin maki 200 da ke zama ƙa'idar mafi ƙarancin da ake amfani da shi a wasu manyan makarantu. Ƙididdigar da hukumar ta fitar ta nuna cewa ɗalibai 4,756 ne suka samu maki sama da 320, yayin da 7,658 suka samu maki tsakanin 300 zuwa 319. Sauran ɗaliban kuwa sun yi ƙasa da hakan, abin da ke nuna ƙarancin sakamakon a bana. A nan kuma ƙungiyoyi 56 na fararen hula, ciki har da Socio-Economic Rights and Accountability Project (SERAP), sun buƙaci Sanata Godswill Akpabio da ya murabus daga kujerar shugaban majalisar dattawa, bayan hukuncin kotu da ya tabbatar da maguɗin zaɓen da ya haifar da nasararsa a shekarar 2019. Sanarwar ta ƙungiyoyin ta ce hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Calabar ya tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 3 da aka yanke wa Farfesa Peter Ogban bisa samun sa da laifin sauya sakamakon zaɓen don amfanin Akpabio, wanda ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Duk da cewa babu wata hujja kai tsaye da ke nuna cewa Akpabio yana da hannu wajen maguɗin, sai dai ƙungiyoyin sun ce samun sa da nasarar ta hanyar zaɓen mara inganci ya lalata amincewarsa da ya samu daga al'umma. Sun kuma jinjina wa INEC da tsohon kwamishinan zaɓe na jihar Akwa Ibom, Mike Gini, bisa tsayawarsu tsayin daka wajen kare gaskiya da adalci. Haka kuma sun buƙaci a sake fasalin tsarin zaɓen ƙasar gaba ɗaya domin magance irin wannan matsala a nan gaba. A nan kuma 'yan bindiga sun sace mata kimanin 27 da ke rakiyar kai wata amarya a ƙauyen Kumi a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Rahotanni sun ce 'yan bindigar ne suka tare su a hanyar suka kuma yi awon gaba da su ba tare da ɓata lokaci ba. Wani mazaunin yankin ya shaida wa sashen Hausa na BBC cewa matan sun taso ne domin halartar wani bikin aure da ke wani ƙauye a makwabtaka da nasu, sai dai suka faɗa a hannun masu garkuwa da mutane a tsakiyar hanya. To duka-duka dai ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci, wanda Ahmad Adam Muhammad ya tace su, ni kuma Amina Salisu Mu'azu da na karanta nake cewa mu huta lafiya.